Ikara 24 TV, gidan nishaɗi.
Aminatu ce silar gurguncewa ta.
Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.
Na kasance masoyi a wajen Aminatu. Mun shaƙu da juna sosai har magana aurenmu ma ta shiga tsakanin iyayena da iyayenta. Wata rana, ranar Alhamis da yamma, ina filin ƙwallo, Aminatu ta kira ni a waya. Bayan na ɗauka shine ta ce idan na taso don Allah in biya ta wajenta don tana son magana da ni. Haka ko aka yi. Bayan tashina daga filin ƙwallo, na ɗauki mota ta ƙirar Joka Black Color na tafi wajenta. Da zuwa na ta fito. Bayan mun gaisa ta ce min, "Honi, antin Kaduna Hajara ta zo jiya, ɗazu ma ta koma da safen nan. Na sha faɗa a wajenta, wai ina mata rowarka, na ƙi kai ka Kaduna wajenta, shine abin yake min zafi. Naga ya dace in kira ka kafin a mana engagement mu sa ranar zuwa Kadunan nan mu tafi, ko kuwa ya ka ce?" Na sunkuyar da kaina ƙasa, kana na ce mata, "Kar ki damu, ina ganin mu tafi jibi Asabar, kin ga a weekend kenan za mu isa, in ya so sai mu dawo Monday ko Sunday." Ta yi murmushi ta ce, "To shi kenan Honi, kamar ka san ina son mu kwana, don ko da ba za mu kwana ba, na san ba za ta bari mu dawo a ranar ba." Daga nan muka yi sallama ni da mai sona Aminatu cikin farin ciki da annashuwa. Ranar Asabar muka shirya tsaf, na faka motata a ƙofar gidansu Aminatu, ƙofar Doka Zaria, a nan gidansu yake. Jim kaɗan ta fito da fara'arta cikin shiga mai kyau da kyawun kallo. Ta kama hannuna ta ce min, "Honi, ya kamata mu koma cikin gida domin mu yi sallama da ummana." Mun isa Kaduna gidan antin Kedi Hajara ta yi murna sosai har ta mana 19 ta arziki. Daga nan muka ɗauko hanya sai gida Zaria birnin Shehu. A kan hanyar mu ta dawowa sai na hangi an yi accident a hannun zuwa Kaduna, motar na ci da wuta, ana ta ƙoƙarin zaƙulo mutane domin ceton rayukansu. Tausayi ya kama ni, na ji ba zan iya wucewa ba. Na taka birki na faka motata a hannunmu na zuwa Zaria. Na kalli Aminatu na ce mata, "Ki jira ni." Na fita da sauri na tsallaka. Da zuwa na sai aka zaƙulo wani kansa ya fashe, ga dokin wuyansa ya huje yana ta bulbulo da jini, amma yana iya magana da ƙyar. Mun zagaye shi muna cewa a ina yake, da ƙyar ya ce a Zaria yake. Da sauri na ɗauko da sauri na ce, "Ga motata can, ku kama min shi in sa shi a kafaɗana in kai shi motata." Zariyan nima na nufa sai na wuce da shi asibitin Shika. Da sauri jama'a su ɗora min shi a kafaɗa, jini na ta ɓata min fuska da rigata. Haka na nufi wajen motata, ko hanya ba na iya gani sosai saboda jinin da yake zubowa. Ashe Aminatu tana jingine da motata tana kallon duk abin da yake faruwa. Na tsallako hannun da motata take ban duba ba. Aminatu tana ta min magana da ƙarfi, ni kuma bana jin ta. Ashe tana ta ce min ne, "Honi, ka koma ga mota nan, ka koma ga mota nan, ka koma Honi." Ni kuma gurnanin wannan bawan Allah da jinin da ke zuba a jikinsa sun sa bana jin komai kuma bana ganin hanya sosai. Aminatu na shouting in koma ga mota nan. Ina ban ji ba. Nan take wannan motar ta yi awon gaba da ni, ni da wannan bawan Allah da na so in taimaka masa. Ita dai Aminatu nan take ta faɗi a sume, sai ganinta ta yi kwance a gadon asibiti ana ƙara mata ruwa. Tana farkawa ta ce, "Ina Ismail?" Ummanta ta kama hannunta ta ce, "Yi haƙuri, Ismail na raye, kwantar da hankalinki." Ta saka kuka tana cewa, "Na shiga uku, na lalace, don Allah ku faɗa min gaskiya, Ismail ɗina yana raye ko ko ya mutu?" Ummanta ta ce, "Ki yi haƙuri Aminatu, Ismail yana raye." Ina kwance a gadon asibiti, na farka duk jikina ciwo, ba na iya motsa duk wata gaɓa a jikina, idanuwana ne kawai nake iya gani da su kuma nake iya motsa su. ‘Yan uwana zagaye da ni, kowa fuskarsa jiƙe da hawaye. Sai a lokacin Na ga kowa ya saki fuska yana murmushin ƙarfin hali. Da sauri na ga yayana ya fita ya dawo da wata likita. Ismail, Ismail, ina jin kiran sama-sama na amsa da na'am. Sai likita ta juya ta kalli mamana ta ce alhamdulillahi, bayan tsawon kwanaki 3 da ya ɗauka a sume mun samu nasarar farfadowarsa, masha Allah. Sai a lokacin nake mamaki, au wai ba ma yanzu aka kawo ni ba har na kwana 3 ban san inda kaina yake ba. Ta kalle ni ta ƙara kallona sannan ta ce mun sannu ummana, sannu. Ummana ta matso gare ni tana kuka, gashi ni ba na iya magana da ƙarfi sosai. Aminatu ta shigo da hawaye da murna kamar ta rungume ni tana kuka, ta tsaya dab da ni, fuskarta na kallon fuskana. Na ce mata ina wanda muka ɗauko a hanya? Hawaye mai zafi ya sake kwaranya a fuskarta ta ce honi ya rasu. Nan take na ji zazzafin hawaye a kan fuskana. Ku biyo ni a cikin wannan labari, zan ci gaba domin ku ji ƙarshen labari na da kuma dalilin gurguncewa ta tsakanina da Aminatu. Ku bibiye mu a cikin wannan tasha tamu ta Ikara 24 TV domin jin yadda za ta wakana tsakanin Aminatu da Ismail. Kai dai mai sauraro, ka ci gaba da danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Ni ne naku Ismail wanda aka fi sani da Presdo, nake cewa ku huta lafiya.